Dan Annabi ka taimake ni dan Allah.
Me ke faruwa?
Dan Allah, dan Allah, dan Allah ka taimake ni dan Allah.
Uba kai ce nan da duro wannan kai. Sore uga, sore uga. Kai, ya kake kallon mutane ne? Wai mu aiwatar da abin da muka zo yi ko ba ka ji?
Haki ne yi masa karatun da muka saba.
Kai, Haki, yau ba ranar shan jini ba ce ba, ranar murɗa wuya ce, murɗe mai wuya. Ha ha ha.
Ban san suwaye ku ba, ban san kuma daga ina kuke ba. Yanzu alal misali a ce ɗaya daga cikinku za a yi maƙan wasu haka, dan Allah za ku ji daɗi? Eh, magana fa nake muku, za ku ji daɗi? Eh?
Kai gayu, yara kun ga fa Haki ya mutu fa.
Eh?
Mu zuba kawai mu Kawai mu zuba kawai mu ware.
Ya wani kenan? Don wari oga.
Daga zuciya baki ya kai sako, ga idaniya ita ba ta san bako.
Ki haƙuri Zainab.
Ki daina bani haƙuri Baraka.
Ya zama dole in baki haƙuri.
Me yasa?
Saboda a yanzu haƙurin kike buƙata, shi ya cancanta a baki.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Baraka, na tambaye ki mana.
Na jin ki.
Anya ko wasu mutanen suna tunanin za a je lahira kuma za a yi hisabi?
Tabbas idan ka kalli rayuwar mutane da dama sun ba su ɗauka cewa za su mutu. Suna tunani a iya duniya za a rayu. Amma duk ba wannan ba. Tun da kin riga da kin gane haka, ki ci gaba da addu'a, ki miƙa lamarinki ga Allah. Insha Allah komai zai yi sauƙi.
Wani lokaci sai in ji ina buƙatar mutuwata domin na huta da wannan rayuwar da nake yi. Wani lokaci kuma sai na ji ina buƙatar rabuwa da ita domin ta samu biyan buƙata. Wani lokaci kuma sai na ji kamar wani dalili ya zo wanda zai raba ni da ita har abada.
Kar ki faɗi haka, don Allah, kar ki ce haka Zainabu. Allah ya riga da ya san halin da kike ciki kuma yana tare da ke. Kalamanki suna karya min zuciya. Don Allah kar ki bari girman ƙaddara ta sa ki ki kasa cinye jarabawan da Allah ya ɗaura miki.
Ga idaniya ita ba ta san bako.
Ina iya ƙoƙarina domin ganin cewa na manta da komai, amma ba na iya. Ni mace ce mai rauni. Idan na bar ciwo a cikin zuciyata, girma zai Baraka, kuma wata rana shi zai zamo ajalina.
Ki haƙuri.
Ki ƙyale ni kawai ne kuka na Baraka, ki ƙyale ni ne kuka na idan ba so kike na tarwatse ba gaba ɗaya.
Ki haƙuri. Ki haƙuri, ki ji. Ki haƙuri.
Assalamu alaikum. Abokina.
Ah.
Ya.
Amin.
Ya ake ciki ne?
Wallahi lafiya kalau.
Ya labari? Ya je ban ka gidan wasa ba, lafiya?
Wallahi abokina, assignment ne ya hau kaina gaba ɗaya na faɗa ma.
Allah.
Bacci wallahi ba mu samu ne ba.
Na so a ce ka shigo kuwa dan kaca-kaca muka musu.
To me labarin wasan jiya?
Kai ma su usual ai, ka san madar ce aka yi.
Hai, madar shagiya ce.
Kaca-kaca muka musu. 3-0 kuma Banzima ne har 3 na gaya ma. Kuma kai ka ba kai da ka sani.
Madar ko? Madar shagiya ce. Isa nake son club ɗin nan.
Ana magana ma.
Gaskiya ne.
Ana ma wannan zancen. Kai abokina, ka ga wasu chicks kutumar gora uba.
Na? Haba. Malam, ka rabu da su kawai. Duk wahala ce wannan kula matan nan.
Kamar ya? Kai ba gansu ba ne?
Na gansu mana, kawai ka bani na ci gaba da karatu na. Ni karatu kawai na sa a gaba. Amma kai in sun ma kana iya zuwa ka taya ai.
Haka ne, sai dai kuma matsalar su fa irin wayannan fa lashe moni ne fa. Wallahi ba ka ƙarasa ba kuma ka je duk ɗan abin da ka zo da shi school ɗin duk su bi su tanɗe su lashe.
Wallahi sai ka ban dariya.
Allah.
Ai.
Kai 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 kai. Ƙawata, kin ga abin da nake gani kuwa?
Me kike gani ne wai?
Shi kenan, faɗuwa ta zo daidai da zama.
To.
Ina yanta nake baki labarin nan?
Eh.
Wallahi shine. Allah shine.
To. Ni ba na maganin shi. To amma dai ka ce mun huta da neman sa kenan.
Eh, dan Allah mu je ki raka ni in gani.
To bismillah mu tafi.
Daga zuciya baki ya kan yi sako.
Salamu alaikum. A sannunku. A bawan Allah. Na ce baka gane ni ba ne? Bawan Allah. Malam, daman wajenka na zo.
Wajena kuma?
Eh.
To ina jinki. Allah sa dai lafiya.
Daman na daɗe ina neman ka. Ni ce wacce ka taimaka, amma ban ganka ba sai yanzu gashi na ganka, sai na ƙara so in ƙara in maka godiya.
Ok. Ina jinki, ina sauraron ki.
Har ka manta? Ai ko ni ba zan manta ba. Kai ne fa wanda ka taimake ni a daidai lokacin da nake neman taimako. Lokacin da mugayen mutanen nan suke so su keta min haddina.
Ok, na gane ki. Ranar ma ai ban gama ganin fuskar ki ba, kuma sai na neme ki na rasa ki. Shawarar da zan baki kawai, ya kamata a ce ki dinga taka tsantsan da irin wa'annan mutanen. Kin gane? Shigar da kika yi ne yasa suka bi ki. Da a ce kin yi shiga irin ta addinin Musulunci, to da hakan ba zai sa har ki ganki su ganki ba, su ji sha'awar ki har su bi ki. Kin gane? To don haka ki kiyaye.
Amin, na gode. Ni zan tafi. Sai dai ban san sunanka ba.
Ni sunana Abdulmalik, abokina kuma Aminu.
Wow, nice name. Ni kuma sunana Rukayya, ƙawata kuma Zainab.
Ok, ai sunan naku ma yafi namu daɗi. Nice.
To shikenan, mu za mu tafi sai an jima. Mu je.
Shi so halitta ne, wani ya so ka hujja ne, riƙe kai mutunci ne.
Dama ina so zan yi wata magana da kai ne.
Ok, to ina sauraron ki.
Ka gane? Daman tun lokacin da ka taimake ni ɗin nan.
Ok.
Lokacin ina cikin tashin hankali ne. Ban samu na sanar maka da saƙon zuciyata ba.
Gaskiya.
A lokacin ina cikin firgici da tashin hankali. Sai bayan da na tafi sai na dawo ina da na sani maybe ba zan ƙara haɗuwa da kai ba. Sai ga shi yau na haɗu da kai. Shine na zo in ce ina son ka, ina son ka.
Rukayya, ina so ki gane cewa taimakon da ne maki Allah ne ya ƙaddara hakan. Kin gane? Wataƙila lokacin da zaki fita daga gida kin yi addu'a. Kin gane? Me yasa abin ya zo miki da sauƙi. Batun saƙon soyayya kuma na gode da wajen wannan saƙon. Amma haƙiƙanin gaskiya ba zan iya karɓar soyayya ki ba.
Me kake nufi, Abdul? Ban gane abin da kake nufi ba. Kyau ne bani da shi ko kuma kyan dare? Bari ka ji in gaya maka. Ba zan taɓa daina son ka ba. Ina son ka, ina son ka kuma wallahi ba zan taɓa daina son ka ba.
Ki fahimce ni Rukayya, kina da kyau kuma kina da hankali. Amma saƙon da kika kawo min daga zuciyarki ba zan iya amsarsa ba. Ina fatan za ki fahimce ni. Ba na son yaudarar ki. Alhalin zuciyata da gangar jikina yana tare da wata.
Daga zuciya baki ya kan yi sako.
Ga idaniya ita ba ta san baƙo.
Abdulmalik, na yarda da hujjanka. Amma ina so ka sani, idan har ita ce ta samu nasarar mallakar zuciyarka, to ina so na zamo ta biyu. Idan kuma ita ce ta biyu, ina so na zamo ta uku. Kai, ko da a ce wallahi ita ce ta uku, a shirye nake na zamo ta huɗu a cikin zuciyarka. Don Allah ka taimaka min. Don Allah.
Rukayya, ki yi haƙuri, zan yi magana da shi, kar ki damu. Ku je kawai, za ku iya tafiya.
Yawa Aminu, ga katina.
Okay.
Da Allah na dogara, da kai na dogara. Duk lokacin da ya canza shawara, da Allah kai gaggawar sanar da ni.
Kar ki damu, wannan duk yi wa kai ne. Ku je kawai.
Kuma ina son ka, ina ƙaunar ka. Ba zan taɓa daina son ka ba. Don Allah ka duba ni, ka waiwaye ni.
Ku je kawai Rukayya. Ku je kawai Rukayya, ba damu.
Sai an jima.
Daga zuciya baki ya kai saƙo. Ga idaniya ita ba ta san baƙo.
Na ce maka ka rabu da ni saboda kaddara ta da taka ta sha bamban.
Wai me yasa ko da yaushe idan na zo wajenki sai ki dinga min zancen ƙaddara? Bayan kin san ƙaddara ce ta kawo ni wajenki kuma auren ki zan yi da gaske.
Ba za ta bar ka ba, ba za ta taɓa bari ka aure ni ba.
Wace ce wacce ba za ta bari na aure ki ba?
Haka nake nufi, innata ba za ta taɓa bari mu yi aure da ni da kai ba.
Kin gani ko ina tare da ki ba gudu babu ja da baya.
Shi so halitta ne, wani ya so ka hujja ne, riƙe kai mutunci ne, murmushi tukwici ne, waye tantance wanda shi ya
Kai, na ce ma ka rabu da yarinyar nan baka ji. Wannan ruwan da na zubo ma na kayan fitsarin kwancenta ne da na wanke.
Wannan ai sai na ji kuma ya koma ma ƙanshin soyayya ma na ce ne. Abin ya ma burge ni wallahi.
Kai, kai yaron nan har kashin kwance ka take, ka rabu da ita dan Allah.
Ni fa ina tare da ita mutuka raba takalmin kara. Wannan nan.
Daga zuciya baki ya kai saƙo. Ga idaniya ita ba ta san baƙo.